Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yawa, barkan ku da wannan lokaci. Ga abin da ya sa Algeria ta kakkaɓo wannan jirgin na Mali. Wato waɗanda ake tsammani manya-manyan 'yan ta'adda waɗanda suke réunion a cikin Mali kuma cikin Tinzaouaten. Waɗanda a wannan lokaci da an same su an buge su, da an buge gaba ɗaya ƙurmus manya-manyan 'yan ta'adda na cikin wannan yankin. To amma da Algeria yake dama ita ce wadda take fare nan boko ta'addanci a cikin Sahel. Da ta gani kafin a kai wannan wajen sai ta tsaye da wannan abu. Dama mun yi bincike muna cewa shin wai me yasa aka bugi wannan drone ne? To amma ga ɗaya daga cikin gaskiyar lamari. Yanzu ku diba a nan sama ga wannan hoton wanda na kafe. Waɗannan su ne 'yan ta'addan da suka yi wannan réunion ɗin, su ne waɗanda aka yi targeting ɗin bugu. Abun tambaya a nan, shin yanzu da Algeria za ta biya wannan jirgin ma, shin ta cimma manufanta ko ba ta cimma manufanta ba? Wanda take yi ma aiki, wadda kowa san ta ita ce Faransa, shin ta cimma manufanta ko ba ta cimma manufanta ba? Ta cimma manufanta saboda ta hana aka bugi waɗannan 'yan iska. Assalamu alaikum. To amma da wannan ake so a ce muna wai mu yi haƙuri. Abin da ya kamata kowa ya fahimta shi ne zancen wata relation tsakaninmu da ƙasar Algeria ya kamata a ce ya ƙare, relation tsakanin AES da Algeria.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da safiya, da fatan kowa da kowa an tashi lafiya. To, dubun gaisuwa da alheri. Muna jinjina kowa da kowa kuma Allah ya saka da alheri. Hausawa suka ce riɗi ba fidda mayi sai ya sha bugu da dutse. Alhamdulillah. Abin da muna faɗa shekara da shekaru a yanzu ya tabbata. Musamman ma Hausawanmu na ƙasar Hausa, abin da yana faɗa a kansu a yanzu Allah ya bayyana gaskiya. Larabawa suka ce asma kalamal babaki wala kalamal zolal badahikak. Ka ji maganar da mutumin da zai ya saka kuka, ko kana jin maganar da mutum da wanda zai ya saka dariya, wallahi ya cutar ka ne. Duk abin da yana faɗa muku ne, wallahi abin ne ya mun zafi, shi yasa duk wata magana da yana faɗa akan ku, gan ku farfaɗo ne. Alhamdulillah, yanzu Hausawan mu na Niger sun farfaɗo daga suma mai suma doguwar sumar da suka yi, sun farfaɗo a yanzu. To muna hamdala, a ci gaba da farfaɗowa. A shekarun baya an na zo ina yin magana kan, musamman ma zan yau magana kan Bahaushen ƙasar Niger, saboda ƙarshen tafiya ta ma a 2022 ina Niger. Na kalli abin da ya faruwa da Bahaushen Niger. An haɗe masa baki, an dabaibaye shi, an hana shi ma ya fito ya nuna shi wane ne. An raba kansa, ni Ba'adare ne, ni Bagobiri ne, ni Bakatsine ne. An dabaibaye shi, an hana shi fito ya yi magana ko nuna kansa shi Bahaushe ne. An raba kansa, bai san abin da ya yi ba. Amma yanzu bugar da aka muku ta farfaɗo da ku. Maganar da da ina faɗa shekara da shekaru, wallahi mu a Nijar ba mu da ƙabilanci, muna da doka. Wawa, wayo ne ana maka, Malam Bahaushe. An san kai ne mai al'adu, kai ne mai yare, kai ne mai yawa. Duk lokacin da ka gano kanka kai wane ne, to wallahi sauran dubun su ta cika. Allah ya baka yawa, ya baka tarihi, ya baka yare, ya baka al'adu, ya baka komi da komi. A haɗe maka baki, a sa wata doka ta munafurci. Kuma wannan sauran ƙabilun duk sun haɗe kansu, suna da ƙungiyoyi, suna kiran kansu da sunan ƙabila ɗaya. Wannan wayo ne aka malam Bahaushe. Wallahi mu ba ƙabilanci a Niger, a Saudiya ma ƙabilanci ake. A Saudiya inda addinin Musulunci ma fito ana ƙabilanci. A yanzu ya kamata Hausawan Niger ku koyi ƙabilanci. Ƙabilanci ba wai gan kai yaƙi wani ba ko ka rusa wani, gan kai kishin ƙabilarka. Shine ƙabilanci, wannan ba du a duniya yin sake. San ƙabila shine ƙabilanci. Annabi ma ya ce ana rasulan bala kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ko yi alfahari da ƙabilarsa. Abinda muna faɗa shekara da shekaru, wallahi tafiya ta ta ƙarshe Sai da na yi faɗa da mutum uku a Yamai dan ina yin Hausa. A yanzu Allah ya nuna muku baƙin cikin da ana muku, kuma duk faɗar da yana magana shekara da shekara ina faɗa, Allah ya so bayyana ta. Wallahi Hausawa, ba zan fasa faɗa muku maganganun da yana faɗa muku. Wallahi ka so kanka da kanka. Kur wani ya kama ka aya ko hadisi, duwayo ne ana muku, ana danne ku. Ka so ƙabilarka, ka yi ƙungiya, ku zama kuna alfahari da ƙabilarku, wannan ba ƙabilanci ne ba. Duk ƙabilar da kashi na Afirka ta Yamma suna da ƙungiya wanda suna taimaka duk sauran ƙabilun nasu duka a Afirka, suna alfahari da ƙabilunsu. Kur abu ku a baya, ku zama a gaba gaba, kuna nuna al'adunku na Hausa. A Nijar ku haɗe kanku, ku zama kuna da ƙungiyoyi na Hausawa wanda duk suna haɗa Hausawa nan na Nijar. Wani Ba'adare, Bazamfare, wani a tsakaninku ne wasa ya kawo wasa. Ku zama ku Hausawa ne. Kur ana amfani da ku da yawanku. Allah iya ba mutane yawa dan su yi jagora, su yi mulkin kansu da kansu. A yanzu kun farfado da wannan sumar da kuka yi mai doguwa, abinda muna faɗa muku shekara da shekaru, alhamdulillah kun gane. Bahaushe a Nijar an haɗe maka baki, an san duk lokacin da ka gama ka zama tsintsiya ɗaya, wallahi wasu suna barazana. Saboda kai ne mai yawa, kai ne mai al'adu, kai ne mai yare mai ƙarfi. Ana baƙin ciki da kai, an sa wata doka ta munafurci. Wallahi a Niger ba a Saudiya kabilanci ake, duk duniya da kashi na kabilanci ake. Ka so kabilar ka ba kabilanci ne ba. A yanzu kun gane. Wallahi tafiya ta ta ƙarshe a Yamai sai na yi faɗa da mutum uku dan ina yin Hausa. Wannan magana na sha faɗar ta a zaurika. Alhamdulillah yanzu kun gane. Kuma duk wanda suna wallahi Hausa Media ba Bahaushe ne ba, Hausa Media ba, wallahi ne ku za ta koma muku. Larabawa su ce barakallahu fi imra'in irifa qadra nafsi. Wallahi ni saboda abun da iya faruwa ne da ku, iya mun baƙin ciki. A ce Bahaushe a ƙasar Hausa shine koma baya a ƙasar ka ta asali. Yau ga wani Bahaushe ne a wata ƙasa, ba na jin ciwo ma ƙasar ka ta asali a rena ka, eh, an maida ka kamar bawa a ƙasar ka ta asali. To na gode Hausawa mu na Niger, a ci gaba da aiki, ku farfado, ku koyi kabilanci, ku taimaka kabilar ku. Wani bambanci na gida gidan nan, Ba'adare, Bazamfare, Bagobiri, ku bari, ku kira kanku ku Hausawa ne, wallahi ba mai iya muku. To na gode.
Assalamu alaikum, yan Nijar, barka, ya kuke a gari, ya harkoki a duniya. Na dawo kuma na ga wani page da ya hito jiya ana ta publier kin shi, an sa yaruka, an sa premier, deuxième, troisième, an sa population. Gaskiya ta Allah, in dai wanga abu ban sani ba, na san montage ne, amma ban dai bi ashi ba. Abin da ni nake tamaha montage ne. Amma hi sabilillahi, hi sabilillahi, in dai leta na ta yi shi, wallahi akwai son rai a Nijar. Parce que Nijar kin ga tamu ha, wallahi mu riƙe kasanmu, mu riƙe kasanmu ta zamna lahiya ta tashi lahiya. Abubuwan da nake ganin mutane suna so su yi yanzu bai gyaran ku, waɗanda ka son su yi wallahi bai gyaran ku. Kuma wallahi ana cin mutuncin mutane. Yanzu tsakaninku da Allah, za ni magana akan yare na buzanci. Ku haɗa mini lungu guda cikin Nijar wanda babu buzai, don girman Allah a haɗa mini shi. Lungu guda ka kama da frontière kin Makalondi, har ka zo Madamu Dirkou a Libya. Ka kamo, alaikum salam, ka kamo da Chad har ka zaka Ménaka a Mali. Ka kamo da Algeria har ka shiga cikin Sokoto, Nigeria. Ku gaya mini lungu guda wanda babu buzai a Nijar. Amma ni duk abin da nake gani cikin harkokin ga, ban sani ba wallahi. Ça dit, il y a quelque chose, moi je comprends pas, ça m'étonne quoi. A ce duka Niger, wai population kin buzaye 850 000 ne. Wallahi ba ku iya karya ba. Na rantse da Allah ba ku iya karya ba. Ku tafi ku karato karya. Karyar tan da kun kai har yau bata ci ba, bata yi nasara ba. 850 000 wai buzaye Niger. Kai! Allah ya kawo sauƙi. Amma wanga abu ba leta ta yi shi ba, wani makaryaci ne kawai ya rubuto shi a zo bisa Google. Amma na rantse da Allah karya ne. Kai in bar kai muku ita nesa. Buzayen Niger, déjà an san ko nawa ne. Lissahin 7 millions, yanzu 8 millions ne ake bida. Déjà ils sont inscrits miliyan 7, yanzu miliyan 8 suka bida. Takwas. A bar karya, wallahi, gare ku Allah. Son rai da son zuciya Da danne wani da tassa wani bai kai ku ko ina. Ni wanga wuri shine abba zan taba lamunta da shi, ba zan taba raida da shi. Duk wanda na gani wallahi ko cani ya rubuta zan ce mai kai karya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ana na wai na ga inda an ka raba jihohi. La ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Kabila biyu nan ga Zabarma an ka ce Doso, Tillabéri, Niamey. Ta Hausa, Tawa, Maradi, Zinder. Kai, wallahi ba ta gyara ku. Ku bar abu wannan da Allah sababu. Mutane ba mahaukata suke. Ku bari da Allah da Annabi, ku bari. Da Allah da Annabi ku bari. Da ku koma tarihin baya, an ka koma haraka ba da tarihin nan, wallahi wasu kuma ya za su yi, na rance da Allah. Ku bari. Babu kyau. Ina gaida kowa da kowa insha Allah. Tarihin nan ku koma baya, wasu kuma ya za su yi. Ku bar zankulo zankulo abubuwan da ba su da kyau. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.